Alhaji Muhammadu, barkanmu da sake kasancewa.
Marian, barka da iwar haka, barka da ƙoƙari.
Eh, wani ya ce wai kana zuga ɗan autan nan, na ce a'a.
Ayo.
Ni gidan talabijin gare ni ya zo program.
In ka ji an ce ziga, to ai shi zigar idan babu ziga zigi kuma ba gawayi, me za ka ziga?
Ba zai zugu ba.
To ba zai zugu ba.
Da ka je makera kam.
To ai abin da ake maganar ziga, ai kai ƙarfe kake so ka narka. Ka daka shi ya zama lauje. To ai ko dole kai zigar. Tunda laujen kake nema ko magirbi ko gatari ma.
Ko zama magirbi ko fatanya. Ko
Na saran itace.
Gatarin faskare ko Da Allah ya sa mu dace.
Na gode. Mara Yano.
Na'am.
Wannan wato ci gaban fassara ne da bakin da muka ja a program ɗin da ya gabata.
To me ya faru?
Wato ina so ne in yi kira ga mutanen nan ma, ni yanzu na koma zan yi ƙasa in roƙe su.
Su wane ne?
Waɗannan kiɗimammun mutanen nan, ruɗaɗɗun nan da na kira.
To za ka roƙe su kuma ka ce musu kiɗa?
Eh, to ai so nake su saukar da tension ɗin, amma ba akan kansu ba, akan mabiya. Saboda mabiyan makafi ne.
To da zan ce ko kuna tsoron su ne za su iya
Ba jin tsoro, ka san akwai tausayi. Kaga ɗan jagora yana jan makaho, yana bi da shi ta kan ƙayoyi. Kuma wai so yake tsallaka ya tafi bi hanya. Wanda ikamo jagora fa ya jawo mutane, amma yana bi da su hanyar da ba za ta ɓulle ba.
To tausayin mabiyan ne ya sa ka dawo?
Tausayin mabiyan ne sa na sauka, saboda shi ɗan adam yana da daraja. Su da kansu da suke wannan hayaniyar, su da kansu da suka wannan kiɗime ɗin da gangan, wallahi sun san ba gaskiya ba ne, ba mafita.
Da gangan suna sane?
Wallahi ba mafita.
Suna sane?
A to ba su yi boko ba ne?
A sun yi.
To ba su yi karatu ba, kuma ba su yi jam'iyyu a baya ba?
Sun kuma yi jam'iyyu a baya. To.
Ba su san shari'a ba ne? Ba su san dokoki ba ne? Dalili na na biyu shine ita kanta tsarin jam'iyyar.
Wacce?
Ita ADC. Kaga dai tana da abin da ake kira kundin tsarin mulki wanda ta ɗori a kai.
Tana da shi.
Bawan Allah na wanda yake shugaba yanzu, wanda suke ta rigima da shi.
Shi
Shi Nafi'u Bala.
Nafi'u Bala. Karfa su ce shi ya aiko ka.
A bai san ni ba ma, ban san shi ba wallahi. Ni dai naga gaskiyar shi, naga kwazon shi.
A hakan?
A ƙwarai da gaske, dan magana ike yi ta dokokin jam'iyya.
Su ba sa bin dokokin jam'iyya.
Ai rashin bin ne ma yasa nake jin tausayin mabiyan. Ya ce a kundin tsarin mulkin jam'iyyarsu duk ɗan shekara 88, 90, 75 baya layin wanda zai nemi mukami.
To haka kundin tsarin
A cikin haka ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ni ban ma taɓa kallon kundin tsarin mulkin ba, amma shi tun da shugaba ne ya karanta. Mutanen nan waye bai 75 ɗin ba? Me yasa suke wahalar da mutane? Na farko kenan fa. Na biyu ma, ba za ka iya neman mukami national level ba sai ka shekara 2 cikin jam'iyyar.
To.
Shi fa ya faɗa, kundin tsarin mulkin jam'iyya ne fa. Ba za ka iya neman kowane mukami a state level ba sai ka shekara 1 cikin jam'iyya. Mutanen nan dukkansu 'yan bana bakwai ne.
A jam'iyyar?
Eh, ba su gogo a ita ba, ba su suka kafa ta ba, ba su suke da kundin tsarin mulkin ta ba. Kawai suka rufe idan saboda ruɗewar da suka yi da nake kiran sun ruɗe, suka faɗo da ka kuma suka jawo waɗansu mutane makafi.
Ka sani ko akwai yarjejeniyar da suka yi yayin shiga jam'iyyar, kila an dan musu wannan daga kafa?
Yarjejeniya ai ba ta karya kundin tsarin mulkin. In ta karya shi, na in yana cikin waɗanda za a yi yarjejeniya shi zai faɗa.
To.
Wannan al'amarin da suke yi fa ba zai haifan musu ɗa mai ido ba. Kamar ina ce ba su shirya ba kawar da gwamnatin nan in ta haka za a bi. Na faɗa.
Shirya ba?
Eh, ba su shirya ba. Kuma kar su yi tunanin na son gwamnatin, ba na son ta, domin abin take ba daidai ba ne, ni ma na sani. Amma a zo a natsu, billahi lazi ko yanta kake, in baka ka san yanta ai.
Yanta na ciyawan jinka.
na Jinka.
Eh.
In baka natsu ba, mu dukul mu tashi za ka yi ka sa a ɗaki ruwa ya zo ku jike shut up.
San ba kowa san mu dukul mu tashi.
To ai duk ba garori ba ne nake magana da su, alhaji, ina wayan musu da kai domin su dawo su gane cewa da mutane suke tu'ammuli ba dabbobi ba.
A, sun fa daɗe suna siyasa fa.
Duk da siyasar da suke yi ai akwai Aladin Allah, akwai mahauci wanda ya shekara 30 bai iya fiɗa akuya ba wallahi.
Sun fa riƙe mukamai daban-daban fa.
Kana ba ya faffasa ma fata zai, kuma mahauci sunan shi.
To.
Akwai mahauci wanda ya shekara 30, 40, 50 yana fawa, billahi lazi ba zai iya soka ma tsire ba. Bai iya yanka ba, bai iya feɗe ba, bai iya yanke ba, bai iya soke ba, bai iya baɗi ba, ballantana i kashin tukuba ko ta kan waya. Amma sunan shi mahauci. Zaka ce ba mahauci ba ne?
To madalla.
Saboda haka a siyasa akwai waɗanda suke siyasar kawai a baki take, a riga take, a zuwa taro take, a neman kawai mukami take, amma ba ta a ƙasa.
To su waɗannan manya-manyan da ka lissafo duk a wannan tutar ka aje su?
Mafi yawansu na kalle su a yanzu mahautan da ba su iya soka tsire ba, domin a tsire nama uku ne.
To na'am.
'Yar ƙashiya, 'yar tsakiya, 'yar kai. Su kenan a jikin tsire. To idan ka tambaye su wannan ɗaya biyun, ba su san 'yar ƙashiyar ita wannan jam'iyyar ba, ba su san 'yar tsakiyar ita wannan jam'iyyar ba, ba su san 'yar kanta ba. Amma kuma suna kallonta a jam'iyya ne, kuma sun ɗunguma sun shiga. Ni kawai wahalar da mutane ne ba na so su yi.
Wa baka ganin su a tsofaffin malaman siyasa?
To ai Allahu akbar. Ashe dai abin da nake taimaka fassara na cewa mai yanta in bai natsu yayi yanta da kyau zai mu dukul mu tashi a baibaya ɗaki, ruwa ya zo ya jika ɗakin. Haka ne.
Ga sabon jika amma ɗaki na zuba.
yadda Amma ɗaki na zuba.
Subhanallah.
Idda ka san sandan jifan kanya, ka jefa bai kaɗo kanyar ba kuma ya Makale.
Ta maƙale.
Haka ba jam'iyyar ADC take a yanzu. Ba inda za ta je a cikin yanayin da suke ciki yanzu, kuma suna wahalar da mabiya.
Anya ko Alhaji Muhammadu Dan Auta yana so mutanen nan su dawo jam'iyyar PDP su ne?
Nan ne gidansu ma.
Ne kamata su dawo?
Gidansu ne ai.
To, Ashe kyarkyara kake?
Da su aka gina gidan. Ai duk da nake kyarkyarar ma, tausaya musu nake yasa nake kyarkyarar ai. In ba na son ta haihu kaza ina sa ta yi kyarkyara?
A ba ta yi ba.
To ai kana son ta haihu ne ta yi kwai har ma ta kyankyashe a sami 'ya'ya. Amma to, namiji zai bi namiji ne?
A'a, ba zai yiwu ba.
To kamar kusan haka ne. Su suna bin jam'iyyar ne mata maza ce, zangandara ce, namijin giginya. Eh, ga ta a tsaye amma fa ba ta 'ya'ya.
Ba ta 'ya'ya.
Eh, to haka jam'iyyar NDC take a yanzu.
Sai tsawon banza.
Duk wannan je kadawan su gama duk abin da za su yi, ba su ma da lokacin gama shari'unsu ballanta za su shiga zaɓe, amma kuma suna ta hayaniya.
Wani irin shari'u kuma?
Tab.
Wani irin shari'u kuma?
Yanzu da aka ce shari'ar kotun farko mata high court, ba ma court of appeal ba, da shi ya garda wancan ya tafi appeal ɗin, aka mako shi aka ce dawo high court tukuna a gama. Daga high court sai ka taho appeal, daga appeal in bata muku daɗi wai ku tafi Supreme. A wannan lokacin Shi David ma da Sunafi'u.
Shi wane?
Yanzu ribas ɗin ma da ake tunanin za a yi a ce wane ne ma shugaban tukuna, a yanzu ba a ma lalubo shi ba, kuma kun tafi kuna abin da ake kira convention. Da wanne platform, da wanne shugabancin?
Da ADC.
Dama ga ta a baki ai ana magana leadership ai.
Shugabanci.
Eh, abun da babu shi a kafe, kuma kuna ta hayaniya a sama, kun kasa kafa shi a ƙasa.
Wai kana nufin ba za su iya gama wannan duk faɗi tashin bane ga lokacin na ƙara matsowa?
Ka ɗauka ka rubuta ka ajiye ko kai sabin wannan bidiyon, ka tabbatar da lokacin da za a zo a fito harkokin zaɓe ba ka ga NDC ba ma.
A, saboda me?
A saboda ba za ta ma cika sharuɗa da ƙa'idojin shiga zaɓen ba kafin a yi zaɓen. Wata nawa ya rage ne ma a primary election?
'Yan siyasa fa na ta shiga fa. Tsofaffin 'yan siyasa na ta shiga.
Ni ka ji inda nake takaici. Ka kira kanka ɗan siyasa, ka kira kanka mai son kai shugabanci, ka kira kanka mai son ka samu mukami, amma ka kasa natsuwa ka karanta dokokin ita kanta jam'iyyar da tsare-tsarenta da tanaje-tanajenta.
Wannan shi ne takaicinka.
Kuma ka sun Ni shine takaici na. A don me? Na taɓa yin wani program nake gaya maka, matashi iri na yanzu sai ka ƙirga mutum 100 ka duba cikin ɗakin shi bai da constitution na Najeriya, balle ya san doka, balle ya san kanshi, balle ya san right ɗinsa, constitution na Najeriya. To balantana su kuma waɗannan ya kamata a ce bayan sun haddace constitution ɗin, kowace jam'iyya ma suna da kundin tsarin mulkinta. Kuma dole ne in an shar'anta shi a matsayin kundin tsarin mulkin jam'iyya, dole a bi shi. Suna so ne su zo su shiga zaɓen a rinka bugar da su, a rinka ba na biyu. Haka suke buƙata. In haka suke buƙata, mabiya ku yi tabi. Ashe kenan ma taimakon Tinubu suka zo yi, mu ban ma sani ba ma.
Ne bayan ba jam'iyyar su guda ba, ce su zo taimakon sa.
Kwarai kuwa.
Jam'iyyar su ai ba ɗaya ba.
To kayi baka baka ka bake, kuma doka ta zo ta banke ka, ta ba na bayan ka.
Baka baka babban tsuntsu.
To abin da yake faruwa kenan, su ma a baka bakan muke kallon su.
Su din.
To me ba baka baka ba, ba ƙirga su ake ba. Wani ma ya fita, kai wani ma yana ciki, wani ma ya to ina za su?
To wani zai ce me yasa su ba su ga wannan a matsayin kuskure ba, kai ne kake kallo, ganin kuskure ne, me yasa?
Ni ma ni ma tambayar da nake musu Saboda makancewa, saboda kiɗimewa, saboda rudewa.
Duk cikin su idon su
A buɗe a ina? Baka ji tambaya ɗaya ma da aka yi ma Atiku, abin ya zo ya ban, billahi azim ba alfahari nake ba, muna fata mu ansa tambayar wala kira a cikin kabari. Amma sai gashi Kashin Shatima ya yi ma Atiku tambaya, ya ce ba zai ba shi ansa ba, kuma dalilan da ya kawo kuma ba karɓaɓɓu ba. Ya ce ka shekara 8, ka kawo aiki 8 da ka yi, Ka kawo mutum takwas sau takwas da ka taimaka. Kawai ce ba zai bashi amsa ba. Ni billahi azim, in ka tambaye ni, in ka ga ban baka ansa ba, to cikin Alkur'ani ne in ce ban karanta ba, shikenan, dan ba zan karya ba.
Kawai.
Eh, amma in dai rayuwar duniya ce, billahi azim sai na baka ansa.
To ya ce ai ɗabi'ar mutanen arewa da yadda aka koyar shine na ƙasa ya daina kallon na gaba yana raina shi.
To kaji inda aka koyar da mutanen arewa ma suka tabbatar da cewa na ƙasa ne ke gyara mana sama. Domin mutanen arewa sun san tarihin Annabi Ibrahim da mahaifinsa. A je a tambayi malamai me ya musu. Ba mahaifansa ba ne? Ba tarar da su yayi ba, ba gyara ya musu ba?
Kila ana so ka dinga ɗan sassautawa.
Da aka, okay, in sassauta in ki faɗar gaskiya.
Wa ya sani ma, kila ko da kai ake.
Ni ba wata kila ta bayan hannu ne aka bada ansar.
Kila jirwaye aka maka.
Mai kama da wanka.
Ko shagube mai kamar kuka.
Duk girman ka doka ta fi ka.
Yawwa, zahiri.
Duk girman ka shari'a ta fi ka. To mu shari'ar muka shiga, shari'ar muke kallo, dokar muke hange, ita muke tunanin ita ce za ta yi aiki a kansu, kuma sun kasa ganewa. Wannan shine damuwar fa. Kaga na farko, ba tsoron jam'iyyar su nake ji ko za ta zaɓe ko wani abu ko za ta kawo, ba ita bane. Na biyu, ba ina kallon sa amma matsayin jam'iyyar adawa ba ce wacce za ta iya wani abu, duk ba na kallon wannan.
A ganka a ciki fa nan gaba.
A ba mamaki ka iya gani na can gaba din. Ai ba addini bane balle ka ce na fita daga addini na shiga wani abu.
Eh, ba ridda bane.
Ba ridda bace, tsari ne in ya gyaru. Ana ce maka ina da sha'awar tsari irin na Nafi'u Bala. Ana faɗa. Na ce saboda jajircewar shi da tsayawa da ima bisa kan kafafuwarsa yake magana ta gaskiya, in ya fito ma takara zan iya zaɓa shi. Kaga zan ma iya shiga.
A tafi da tsofaffi.
Saboda sun gaji.
Mun na ta maimaita muku abun da babba ya
Tayoyi nan zaka je ka saya ka ce baka son ma Belgium.
Yaro ko
sababbi kake nema dan kar ta fashe. A wani babban kenan, wani babban an ya makance. A yanzu makaho zai hango ma bayan can gaba, ko tsallaken kwatan nan ba zai gano maka ba.
Komai tsufansa.
Komai tsufansa, in dai idan ya rufe. Sai ya caccakala sanda ma iji inda zai taka. To ina zai hange kuma? To kwakwalansu duka analog ne, alaji. Yanzu in ba analog ba, abun kunya ne ma Kwankwaso zai zauna a cikin gida ya ce wai ya kira Nafi'u Bala yana jiran shi har asuba bai zo ba. To ya zo yi maka me?
An fice ma Harkar siyasa.
A tambaya ne. Da girman, idan wani abu yake da buƙata ya fi ƙarfin ya tashi ya je gurinsa? Shi shugaba ne fa a lokacin.
Ka haɗa siyasan Kwankwaso da na Nafi'u?
A to ai, ya ba zan haɗa shi sa na ce analog. Kaji ai.
Ai to.
Shi digital yake. Su kuma suna analog.
Tsohon yayi ne.
Tsohon yayi ne da sabon yayi, ya zaka haɗa? Mota nan ta fito aka ce maka 2007 ko 2016 ko 14 ko waye, yanzu aka ce maka 2026, zaka haɗa injin su? Shan man su zaka haɗa? Fulogan su zaka haɗa?
Tsadar su.
Shock absorber su, kuɗin su ma ba ɗaya bane. Amma duk sunan su mota.
To me laifin Kwankwaso dan ya ce ma Nafi'u zo?
A'a, ba daidai bane, buƙata yake da ita fa a gurin shi. Sai kuma ya kira shi.
Kila ya ga ya isa ya kira shi ne.
Oto da isa ya kira shi ta wace hanya ya isa, tunda ya fi shekaru.
To.
Amma ya tadda shi akan kujera, shugaba ne shi, yana magana shi ne shugaba, shi kuma yana so ya zo ya amfani da shugabancin.
Ana fa shari'a fa.
To ai a manna matsayi.
Shi ne shugaba ba, David Mark ma shugaba ne.
To kaga kenan an kasu biyu, kaga sai ito ya ce dan Allah na zo gurin ka ne, taimaka bar wa David Mark. Shikenan, amma ka ce wai ka zauna a falo ka kira. To ka ji irin abin da nake gaya maka, su duk inda suka je ba su son su bi, sai dai a bi su. Ni matsalar da take nake kallanta a matsayin za ta daɗe.
Ba sa bi.
To inda sun bi da ya bi shi ai. Amma ai raina suka yi tun farko ma. Ai alkawari aka masa, aka ce za a bashi kaza, za a in an yi kaza, aka dawo aka ce yayi kankanta, ba za a bashi ba. Oh, to yayi kankanta, amma suka tadda shi a gidan shekarar shi nawa cikin jam'iyyar? Ba a kalli waccan kankanta a wancan lokacin ba, sai da suka shigo. Ka ji gurin nake maka magana. Sun shigo sun raina shi, su sai dai su bi su, a bi su, su ba za su bi ba. Menene ake yin irin wannan abun ne? Kai malam, bari in gaya maka, idan aka zo ana magana ta Najeriya a yanzu, wallahi sabon jini muke buƙata mu.
Kai ma dai layin kare guda.
Eh, layi Eh, ni ma layi na layin Nafi'u Bala ne.
kai ma.
Ina buƙatar sabon jini, analog a bari.
Alhaji Ibrahim Hussein shi ma cikakken dan ADC ne, ya ce shi fa gaskiya magana masu shekaru sama da 70 ɗin nan ba da shi ba.
Ba ga ta nan bane muna gani ana ta kwaba a Najeriya?
Mene?
Wanda bai iya tuna jiya.
Na ce muku an ce ta yaro kyau take ba ta karko.
Yana tafiya yana tuntuɓe. Ai ta ma yi karkon kawai, illa iyaka mu mu ƙara kawo yashi da siminti mu darka da duwatsu ta zama kankara ma. An fi mu iya ɗauka kankara ne? Tsoho zai ɗau kankaran da na ɗauka ne ni?
Zai fi ka juriya kila.
A ina? Ba irin mu ba. Muhamman gul mun sha, alaji, amma kun muna nan garau, a matasan mu muke har gobe, saboda AC bai lalata mu ba wallahi.
Su ya lalata su.
A tun yaushe?
Ba tasa wani daga nan ka ce kana son ku je Barnawa a kafa mu gani.
A Barna hawa to mugunta kenan.
Ba ƙarfi ake nema ba.
Mugunta kenan.
To ya za a irin wannan zaka kawo su, za su yi maka awa 16 a ofis su zauna suna treating? Ba gashi nan muna gani a Najeriya ba ne yanzu. Omologo yana iya maka awa 4 a ofis ne?
To yanzu mun fa
Wanda ma ya kauce ya bashi guri, wanda ake ganin zankalele dogon nan, ya taɓa yin awa 8 a ofis ne?
Mun fa gane ina kana cikin masu ce tsofaffi su kauce, matasa
Su kauce su ba mu guri, matasa ake buƙata, Alaji. Eh, na ma goyi bayan wannan topic ɗin, kowa izo da shi.
A ƙarshe me zaka ce magoya baya?
A ƙarshe abin da nake so, ina tausaya muku. Ana jan ku a cikin ƙaya karbanniya. Ka san karbanniya?
Na san Karbanniya. Ah.
Kac. To gaba kuma ma tsidau ne.
Tsidau?
Eh, bayan sun wuce karbanniya za su faɗa tsidau.
Ka ji Kai da kuturu ke tsoro.
Kuma jan su ake. To ai ko ina ta faɗi ita gaba ne. Ita lungunta duk inda ta abin nan akwai tsini.
Eh.
Sai ka taka. Saboda haka su yi haƙuri, su natsu. Kowa yana da jam'iyyar da ya san cewa jam'iyya ce za ta iya shiga zaɓe. Ni shawara ma nake ba su.
To.
Don ka ɗauka ƙiyayya ce fa.
To.
A'a, ina hange musu aikin baban giwa ne kawai.
Amma daga yau ka gama wannan zancen ke?
A'a, akwai a gaba.
Baka gama ba?
A ban gama ba. Ba yanzu suna can suna taro ba. To shi ma na fi zai nashi sai ya. Ai gurin da nake kalle musu, shari'a ba za ta bar su ruwansu ya tafasa ba, shikenan.
Allah ya
Ballantana su ruɗe ko su yi talge har su tuka tuwo.
Allah ya kiyaye. Alhaji Muhammadu, sai mun sake Sunana Arayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.
Masha Allah, ma Rayyan.